أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, shi ma wannan tambaya, wannan fasarar mafarkin amsa tambaya ne ta wani dan uwa mai bibiyar mu da yayi mana tambaya cewa yayi mafarkin hatsiya yana cin kanzo. Idan ban manta ba, kamar sunan nasa Siraja ne. To wannan mafarki da ɗan uwa Malam Siraja yayi a mafarkin, idan har mutum ya yi mafarki yana cin ƙanzo, ƙanzon kuma na tuwon hatsi ko na tuwon shinkafa ko na tuwon masara ko na tuwon dawa, in dai ƙanzo ne kawai na abinci, to malamai suka ce wannan mafarki yana ba da bayanin alamar samun arziki ne da wadatar rayuwa. Don haka malamai suka ce tuwon hatsi ko shinkafa abinci ne na yau da kullum, don haka mafarkin na iya nuna cewa za ka samu wadatar abinci ko arziki ko sauƙin rayuwa idan ana cikin talauci. Don haka idan har mutum yana cikin kunci na talauci ko damuwa ko matsala, to mafarkin yana iya bashi bayanin zai samu wani sauƙin rayuwa ne, Allah zai kawo mara abinci da arziki ta inda baya zato, za a samu buɗi kuma wahala za a rabu da wahala in Allah ya yarda. Don haka wannan mafarki ne mai alkhairi ƙwarai. Gaba ta biyu, malamai suka ce alamar samun ni'ima da kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Don haka mafarkin ƙanzo yana ba da bayanin, mafarkin cin ƙanzo yana ba da bayanin alamar samun ni'ima da kuma kwanciyar hankali a rayuwa. Don haka malamai suka ce idan ka ga ƙanzon tuwo yana da kyau kuma mai tsafta ne, to yana iya nuna kwanciyar hankali da farin ciki a rayuwa. Don haka wannan mafarki kai tsaye mafarki ne mai alkhairi ƙwarai, kuma mafarki ne wanda yake cike da nutsuwa da jin daɗi. Don haka duk wanda ya mafarkin yana cin ƙanzo, to wannan mafarki nasa mafarki ne mai kyau, mafarki ne da yake nuna buɗi. Idan yana cikin kunci, to mafarki ne da ake mara albishir da fita daga kuncin rayuwa. In yana cikin talauci, mafarkin ƙanzo yana ba da bayanin albishir ne da fita daga wannan talauci din. Sannan idan yana cikin rashin abinci, to shi ma dai wannan albishir ne na rabuwa da rashin abinci din. Ma'ana dai duk wani hali da ake ciki, in dai hali ne wanda ba mai kyau ba, to wannan mafarki yana ba da bayanin samun wadata ne da yalwar rayuwa, wanda in Allah ya yarda mafarkin yana ba shi bayanin abubuwa za su samu na ci gaba da walwala, wanda in Allah ya yarda komai zai zo ya bi seti in Allah ya yarda. Gaba ta uku, malamai suka ce idan ƙanzon ya zube ko ya lalace a mafarki, to wannan yana iya nuna samun asara ko rikici ko damuwa a rayuwa. Don haka idan har ƙanzo ya zube, malamai suka ce wannan mafarki yana ba da bayanin samun asara ne ko rikici ko damuwa a rayuwa. Don haka mai wannan mafarki, idan dama yana ɗan fuskantar rikici ne da mutane, ko kuma yana fuskantar kaman karyewar kasuwanci, ko kuma dai misali wasu al'amura sun tuso shi a gaba marasa daɗi a layin harkokin samunsa, to ana buƙata ya dage da addu'a kuma ya mai da hankali, ya sa ido ƙwarai, ya dinga kula domin ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi, kuma ya rage yawan kashe-kashe marasa amfani ko marasa muhimmanci, domin ana nuna zai iya samun karyewar jari ko asara mai yawa. Don haka wannan shi ne gaba ta uku kenan. Malamai suka ce gaba ta huɗu kuma, idan kana raba wa mutane kanzo, misali kaga ka fito da kanzo kana bin mutane kana babbasu, to malamai suka ce yana nuna alheri da za ka samu a cikin rayuwarka da kuma taimako, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana iya ƙara maka arziki saboda karamcin da kake wa mutane. Ma'ana dai kun san dama haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya ibni Adama, anfiq yunfaq alaika." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kai ɗan Adam, ka ciyar, kai ma Allah subhanahu wa ta'ala zai ciyar da kai. Ma'ana za Allah zai kawo hanyoyi da alkhairi wanda kai ma za a ciyar da kai insha Allahu. Don haka wannan shine. Sannan gaba ta biyar, idan wani ya karɓi Ƙanzon daga hannunka zai iya nuna cewa wasu na amfana da kai, ko kuma akwai rashin jituwa na tsakaninka da wasu mutane. Don haka kai tsaye wannan mafarki abin da ake baka bayani shine kai iya bakin ƙoƙari ya zama rashin jituwa kaɗan tsakaninka da wasu. Idan wani ya karɓa daga hannunka kenan, ma'ana in wani ya karɓi ƙanzon daga hannunka, to wannan mafarki yana ba da bayanin akwai ɗan wani rashin jituwa tsakaninka da mutane, amma kuma wannan mimmiƙa musu da wannan alkhairin da za ka dinga yi musu, to insha Allahumma rabbi wannan zai kawar da rashin jituwa a tsakaninka da su. Allah subhanahu wa ta'ala zai daidaita komai, kuma lamarin zai yi kyau in Allah ya yarda. Don haka mai wannan mafarki sai ya dage da addu'a, kuma ya dage da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gyara masa al'amuransa. Wannan shine mafarkin ƙanzo kenan da wani ɗan uwa ya yi mana tambaya a kai, insha Allahu rabbi. Don haka za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Shi ma shawara ga mai wannan mafarkin ƙanzo ɗin, ana nuna masa in yana cikin wani ƙunci ne na rayuwa, to ya dage da yin alheri da sadaka da kyautata wa mutane. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke masa wannan kunci ko damuwa ɗin. In ma wani abu ya sa wa gaba yana nema na alkhairi, to ya dage da yin sadaka da yin alkhairai ga mutane. Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar masa da wannan alkhairi da yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shawara ta gaba, in mutum ne wanda abubuwa kamar suka ɗan rikice masa, to yayi matuƙar dagewa da yawan sallar nafilfili da addu'o'i da Allah subhanahu wa ta'ala zai juyo, Allah zai subhanahu wa ta'ala zai juyo zuwa gare shi, domin ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa wannan kunci ko damuwa da yake fama da shi. Don haka shi mafarkin kanzo ɗin mafarki ne da yake kunshe da alkhairi. In kuma mutum yana cikin kunci, to sai ya dage da roƙon Allah alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sauyi mai yawan gaske. Wannan shine insha Allahu rabbi. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Yan uwa, kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.